Azizan Baba, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa yana fatan Allah ya ba da lafiya. 10:15 Abdulaziz ya ji an turo ƙofa. Munir da Baba ya fara gani, sai su Inna Gaje, Baba ta Bawa, Firiti da Azizan Baba. Tunda Abdulaziz yana yi wa Baba saƙo idan Dadi zai je Mazoji, yakan aika masa da turare wanda duk yawanci Azizan Baba ake yi wa amfani da shi idan an yi wanka da ƙyar ko kuma tana rigimar ba za a sa kaya ba. Sai Baba ya ce a sa mata turare. Ƙarshe ma ɗakin Tabawa da Gaje turaren yake komawa. Da sallama suka shiga. Abdulaziz da Siyama suka amsa. Hajiya ma ta taso tana yi musu sannu da zuwa.
Du suka nufi gadon Mami. Ganin tana barci duk suka dawo falon ana jajantawa. Kowa sun gaisa da Abdulaziz banda Aziza. Ko ya mai jiki bata ce masa ba. Ta yi wa Siyama dai don kowa yana ya mai jiki, amma Aziza sai da ta ce, "Anti Siyama, ya mai jiki?" Baba ya ce, "Aishatu, ga abinci ku ci, sannun ku da jinya." "Ai Aminu bai kyauta min ba, saboda Allah muna gidan ya ɗauki yara zuwa asibiti. Don Allah Hajiya ku yi haƙuri." Da sakin fuska Hajiya ta ce, "Haba Baba, wallahi babu komai, Allah dai ya bata lafiya." Azizan Baba da Firiti su koma gefe suna ta gulmar Abdulaziz yanda ya fito-fito. Tirikwata ne a jikinsa sai singileti. Aziza ta kalle shi ta kwashe da dariya, take ya fahimci gulmarsa suke yi. "Ke Aziza, miye haka ne? Zan sa a maida ke gida yanzun nan," cewar Baba ta Bawa. Abdulaziz da ya ƙulu don baya ɗaukar raini ya shiga girgiza kai. Baba ya ce, "Auta, zo ka ci abinci, na san tun jiya ba ku sa komai a cikin ku ba." Abdulaziz ya miƙe yana faɗin, "Dakta ya ce kar a yi hayaniya da yawa. Zan je gida na yi wanka." Munir ya ba shi ki. Baba ta Bawa ta ce, "Tsaya ku tafi da yaran su koma gida, don asibiti ba wajen hayaniya ba ne. Aziza, ku koma gida." Siyama ma tana son tafiya ta yi wanka. Ta ji muryar Habibanta Ashir don ta san ya kira ta ya fi a ƙirga. Ta miƙe tana faɗin, "Bari na bi ka." Azizan Baba ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ni ba zan koma ba." Inna Gaje ta ce, "Wallahi sai kin tafi. Mara kunya babu wanda ya magana sai ke Suda." Firiti ta kama hannunta ta ce, "Taso mu tafi, za mu dawo ai." Ta tashi tana hawaye. Hajiya ta ce, "Da kun bar ta." Inna Gaje ta ce, "Wallahi sai ta tafi Baba." Baba babu abin da yake sai hararar matar nasa, yana tara irin masifar da zai yi idan sun koma gida. Babu abin da ya tsana irin a taɓa masa Aziza. Kunyar surukarsa Hajiya ne kawai ya sa bai ɗauki mataki ba. Siyama da Abdulaziz suka fara fita, sai Firiti da Aziza ma suka bi su. Aziza na kukan shagwaɓa da sangarta, hakan ya ƙara ƙona wa Abdulaziz rai. Ya shiga, Siyama ta shiga gefensa. Firiti tana ta rarrashin bestinta, ta buɗe musu baya suka hau. "Dalla ki rufe mana ruɓaɓɓen bakinki malama," Abdulaziz ya faɗa cikin tsawa. Yanda ya sai da ya razana su Siyama. Shiru Aziza ta tana haɗiyar zuciya. Siyama ta ce, "Ke wallahi ba kya girma. A shekarunki ya kamata a ce kin yi wayo Aziza. Kin zama budurwa fa." Abdulaziz ya ce, "Wallahi duk wanda ya kuma magana sai na ajiye shi." Shiru motar ta yi. Ya hau titi yana cin magani. Suna shiga suka ga Hajja Fati da Dadi sun fito ana loda musu basket guda biyu a boot. Suna fakin suka nufi Dadi don duk lalacewar uba mahaifi ne, dole a yi masa biyayya. "Barka da safiya Dadi." Dadi ya amsa. "An tashi lafiya, ya maman?" "Da sauƙi, yanzu ma su Baba da Hajiya suna can," cewar Abdulaziz. Dadi ya ce, "Barci ne ya ɗauke ni, shi ya sa ban san lokacin da suka shirya ba." Ko kallon Hajja Fati bai yi ba ya wuce. Siyama ce ta gaishe su gaba ɗaya ta shige ciki. Firiti da Azizan Baba suka gaishe su. Hajja Fati ta ce, "Waye ya sa Dota kuka?" Cikin shagwaɓa Azizan Baba ta ce, "Baba ce ta koro mu." Dadi ya yi murmushi yana faɗin, "Ina ruwan Baba? Ki yi haƙuri, an jima idan zan koma zan tafi da ke, kin ji?" Kai ta ɗaga. Hajja Fati ta ce, "Daina kukan kin ji? Me zan siyo miki a hanya?" Azizan Baba ta ce, "Babu komai, kawai ki ce wa Baba ya dawo yanzu. Tsoro nake ji." Hajja Fati da Dadi suka sa dariya, ta ce, "To shikenan, zan faɗa masa." Fat ɗinsu za ta yi. Firiti ta ce, "Ki zo mu je ɗakina." Azizan Baba ta ce, "Ni ba zan je ba," ta yi gaba. Firiti ta wuce su Dadi suka shiga mota, Madan ya ja mota. Da gudu Malam Tanimu ya buɗe gate suka bar gidan. Sai da suka fara tafiya Hajja Fati ta ce, "Baby, me na yi wa Abdul ne ya tsane ni haka?" Dadi da bai san abin da aka yi ba ya ce, "Wani abu ya yi miki kenan?" Hajja Fati ta ce, "Kana gani kowa ya gaishe ni amma ban da shi. Ko bai gaishe ni don matsayin matar ubansa ba, ai ya gaishe ni don girma na." Ran Dadi ya ɓaci ya ce, "Shi ne baki gaya min ba tun a lokacin da abin ya faru? A gabanka fa aka yi. Kana tsaye. Ni dai ba zan iya ɗaukar wulaƙancin ɗan miji ba gaskiya."
Dadi ya ce, "Ki yi haƙuri, zan same shi. Ni ban san ma abin da ya dawo da shi yanzu ba. Shekara 4 fa zai yi, amma don kawai neman fitina ya dawo." Hajja Fatu ta ce, "Ka sani ko uwarsa ce ta ce ya zo?" Dadi ya ɓata rai yana tsaki. Da haka suka isa asibitin. Ganin ɗakin a cike ya sa gaban Hajja Fatu faɗuwa. Har ƙasa ta durƙusa tana gaishe da kowa. Baba Tabawa tana kallon bariki. Gadon Mami ta nufa tana duba ta ta ce, "Allah ya baki lafiya, Anty." Hajiya ta ce, "An gode da hidima, Allah ya saka da alkhairi." Hajja Fatu ta ce, "Babu komai." Dadi ya je ya ga Dr. Ruman, yana tambayar ya Mami. Nan ya yi masa bayani sannan ya bar ofis ɗin. Yana komawa ɗakin ya ce zai wuce kasuwancinsa. Hajja Fatu ta tashi tana ta yi musu Allah ya sawwaƙe. Ta bi shi suka tafi tare. Baba ya ce, "Muniru, mu ma sai mu tafi ai." Munir ya ce, "Please Baba, ka bari mu ga Mami ta farka tukunna." Baba Tabawa ta ce, "Ja'iri. Yana jiran ganin uwata." Aka sa dariya. Wajen ƙarfe 1 Mami ta farka. Alhamdulillahi jiki ya yi sauƙi. Ganinta cikin gatanta ya sa ta ji daɗi. Sai da ya wanka sannan ya duba wayarsa. Kiran miss call kala-kala ya gani. Bilal da su Ivy duk sun kira shi. Sai Amrina da nata ya fi na kowa.
Tsaki Abdulaziz ya yi, sannan ya fara bin friend ɗin nasa Bilal ya dinga yi masa mitar ya zo ƙasar amma shi ne bai neme shi ba. Yana ba shi haƙuri ya bi Ivy suka ce Amrina ta damu da dole sai sun ba ta address ɗinsa na Najeriya ta biyo shi. A zabure ya hau faɗin, "Kar ku ba ta, na kusan dawowa ai, sati 2 zan yi kawai." Ganin duk ya tsorata suka yi ta yi masa dariya. Amrina ya kira wacce take kwance ciwon so ya kama ta. Ta kira amma ba a yi picking ba. Haka ma Charles Mark. Da sauri ta amsa ganin kiran masoyinta. Cikin iya tsari da yaudara ya fara tsara ta. Daga ƙarshe ya sanar da su mahaifiyarsa ce ba lafiya, da ta samu sauƙi zai dawo kafin su koma karatu, don daman hutun sati 2 ne ya sa ya gudu gida. Sena da yake ta hidima yana ganin tana waya da nishaɗi ya san da Abdulaziz take, haushi ne ya kama shi, ya juya ya bar ɗakin. Mariya da ta san yana son Amrina sosai ta tausaya wa jikan nata. Nan da nan Amrina ta warke ta yi saving date ɗin da Abdul zai koma. Tun da Umma suka isa garin Kebbi, Birnin Kebbi ta je, gidan ƙawarta wacce suka haɗu sanadin business ta sauka. Matar ta karɓe ta da mutuntawa. Sai da Mami ta huta ta yi sallah ta ci abinci sannan suka tafi wajen mutumin. Boka ne hatsabibi mai aiki da baƙaƙen aljanu. Jinin mutane yake sha shi da kansa. Ƙato ne ƙaƙƙarfa baƙi ƙirin mai ƙwalaƙwalan idanuwa. Hancinsa ya cinye rabin fuskarsa, mummuna ne ajin farko. Daga shi sai ɗan walki bante na fata, wanda ya rufe masa al'aurarsa, babu komai a jikinsa. Fuskarsa ta sha bulle manya guda uku-uku a kuncinsa. An yi masa zanen cross da jan fenti a bayan da ƙirjinsa, kuma an yi zanen skull kan skeleton system. Gabansa wasu manyan tanda ne na yin gurasa manya-manya, suna ci da wuta. Ƙawar Umma ta ce, "Cire takalminki a nan ki juya baya ki ɗage zaninki ya zo gwiwa." Ba a sallama sai dai zagi da kowanne yare yana ji. Ba tsoro ko kaɗan Umma ta yi ta fara antaya zagi na tsaman nama. Boka Ashole ya hau yin wata iriyar mahaukaciyar dariya, yana ɗaga wani abu wanda yake kamar mafici wanda aka yi da gashin zaki. Ihu ya yi yana nuna musu inda za su zauna, kan wani dutse guda biyu a jere suka zauna. Karima ta ce, "Ya mai share mana hawaye, yau ma mun zo da buƙata, mun san za ka iya. Babu abin da ya gagare ka Boka Ashole mai rundunar aljanu. Ga ƙawata kanta bisa gwiwa a biya mata buƙata." Ashole ya yi yare ya yi yare sosai, sannan cikin gurɓatacciyar Hausarsa ya ce, "Kin zo a kan 'yarki Fatu da kishiyarta kuna son a ɓatar da ɗanta." Umma ta ce, "Tabbas boka haka yake." Ashole ya watsa wuri ya dinga dube-dubensa bai ga komai ba. Ya yi ya kuma yi babu abin da yake gani, banda haske da ya zagaye su Mami babu abin da zai iya cutar da su. Take ya fashe da dariya ya fara yanko mata ƙarya yana faɗin, sai sun biya 500,000 za a yi musu aiki. Umma da babu kuɗin nan a yanzu ta ce za ta dawo idan ta haɗa kuɗin. Boka ya sallame su suka koma. Hajja Fatu ta kira ɗan fadamanta ta faɗa mata kuɗin da aka nema, amma wayar ta ƙi shiga. Ba don ta so ba ta baro garin tana ganin ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Wanka ya yi ya sa kaya. Saukowa ya yi don ya samu wani abu ya zuba a cikinsa. Rabonsa da abinci tun daren jiya, ga shi yanzu har azahar ta gabato. Ga rashin barci ga dariyar da Azizan Baba ta yi masa ta yi mugun ba shi haushi.
Da Bagana ya fara haɗuwa ta shigo cikin falon don kiran Aina'u da Kulu su zo su kai abinci asibiti kamar yadda Hajja Fati ta ba da umarni. "Barka da rana Yaya," da yake ita ma haka take kiran Abdulaziz, kamar yadda ƙannensa ke faɗa. "Barka dai Bagana, ya aikin?" Ta ce, "Mun gode Allah, ya jikin Hajiya?" Ya amsa da sauƙi. Ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Ni ma na so zuwa gidan to na ga ba kowa shi ya sa zan bari in su Aina'u da Ayuba sun dawo ni sai na je da dare." Bai kula ta ba ya wuce dining. Sakwara ce da miyar egusi wacce ta sha banda da ganda a matsayin lunch. Ga Irish da egg da tea tun na breakfast ba a taɓa ba, suna gefe. Tea ya fara sha sannan ya ci sakwaran ya sha drink. Sai da ya ji ya ƙoshi sannan ya tashi ya nufi part ɗin Baba. Yana jin ƙarfi don ya san babu kowa a gidan sai Aziza, wacce yake ta tara ta tun kafin ya bar ƙasar, sai yau ya samu chance ɗin da zai ci ubanta. Aziza na shiga kuwa ta buɗe firij ta ɗauko fura ta zauna ta sha, ta ci gaba da mitar an koro su ba su yi niyyar tafiya ba. Sai da ta jima sannan ta nufi ɗakinta. A ƙasa ta zubar da kayan da ta cire, kowanne ya yi pieces. Hijab tun daga bakin ƙofa ta yar da shi, doguwar riga a kan gado, vest da skirt underwear a tsakar ɗaki. Daga ita sai pant ta nufi cikin toilet ta sakarwa da kanta shower. Sauri take ta gama ta fito ta nufi part ɗin su Bestie. Tsoro ne da ita sosai, saboda Abdulaziz ta ƙi bin su Siyama part ɗinsu. Mugun tsoronsu take ji, don ba ta gamsu da cewar ya warke ba, jin kowa kawai take. Da Kulu ya fara haɗuwa tana tsinke zogalen da Baba Tabawa ta sa aka kawo mata don yin miyan zogale da daddare. Cikin girmamawa ta gaishe shi, a taƙaice ya amsa yana wucewa cikin falon, wanda zai sada ka da ɗakunan su Baba. Ƙofar ya ja ya murza key ya sanya cikin pocket ɗin trouser ya nufi ɗakin Aziza. Ɗakin tsaf ko'ina sai kayan da ta baza wanda ya rage wa ɗakin kyau. "Dirty girl," ya faɗa. Jiyo sautin ruwa ya sa ya san tana bayi. Kallon ɗakin ya shiga yi, yana mamakin yadda aka ɗaure mata gindi, ga teddies har biyu manya a bed ɗinta, wanda Daddy ya siyo mata bayan tafiyarsa Spain. Tsakiya kuma ga 'yar tsanarta ƙatuwa kamar 'yar bebi a kwance sai ka rantse mutum ne. Wulli ya da 'yar tsanar ya yi ball da teddies ɗin, ya zauna yana jiran ta fito ya kora mata warning. Daga ita sai ɗan towel iya cinya ta fito. Har yanzu ba ta saki fuskarta ba. Ta janyo cupboard ta ɗauki hand dryer ta jona don drying gashinta, wanda ba ta iya sarrafa shi ba sai da taimakon su Baba Tabawa ko Kulu. Jonawa ta yi tana sauke towel ɗin iya ƙugunta don ta yi balancing za a yi aiki. Ƙamshi na daban hancinta ya fara jiyo mata. Ba ta kawo komai ba, sai Kulu ke sanya air freshener. Tun da ta fito yake bin ta da kallo. Dirarriyar mace ce tun yanzu. Gashinta wanda ya sauka har gadon bayanta yana ɗiga da ruwa, shi ya fi komai jan hankalinsa. Yana son gashi a rayuwarsa. Shagala ya yi da kallonta. Sauke towel ɗin da ta yi ne ya sa numfashinsa ɗaukewa na wasu sakan. Bai taɓa jin wani abu game da mace ba sai yau. Duk abin da Amrina da sauran matan ƙasar suke bai taɓa jin komai game da su ba. Bai san komai ba banda ya gamsar da kansa ta hanyar istimna'i. Juya kan da Azizan Baba ta yi don tattara gashinta ta fara tajewa da diraya, ruwan ya fallatso fuskar Abdulaziz. Ajiyar zuciya ya sauke yana dawowa daga duniyar tunanin da ya shiga. Shanyayyun idanuwansa ya zuba mata, ta cikin mirror yake kallon yadda ƙirjinta ya cika, tamkar na wata cikakkiyar budurwa. Kamar an ce ta kalli cikin mirrorn ta yi mugun gani. Ihu ta kurma tana niyyar ɗibawa a guje. Towel ɗin gaba ɗaya ya yi ƙasa daga ita sai ɗan pant, wanda Kulu ta wanke su tas ta shanya su a toilet ɗin. Da kamar kar ta sa, Allah ya taimake ta ta sanya. Duk ta koma ta fice a guje. Cikin zafin nama ya bi ta, yana jin kasala duk ta gama kama masa joint. Fello ƙafarta ya yi ta zube a ƙasa. Ta faɗa a tsakar ɗakin. Cikin kurari ya ɗora hannunsa kan lips ɗinsa yana furta "Shh." Jikin Azizan Baba ya ɗauki shocking. Tana ganin tuburan haukansa ne ya tashi. Fitsari ta saki a wajen na azaba don ya take mata ƙafa da takalminsa. Yayin da ya ɗora ɗayan ƙafar a kan cushion ya ɗora finger ɗinsa a baki. Sanin yau sai dai wata ba ita ba ya sa ta rintse idanuwanta, wanda hawaye ke sharara kamar famfo. Hannayenta na kan ƙirjinta tana karewa. Cikin muryar bass ya ce, "Don uwarki wa kike wa dariya?" Jikinta na tsuma ta ce, "Don darajar iyayenka ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake ba." Tsawa ya doka mata wanda ya sa ta yi saurin rufe kunnuwanta. "Ki rufe min wannan ƙazamin bakinki." Gum ta rufe bakin da hannunta.
Skin ɗinta da ke glowing na hutu ga shi tana tashen balaga zuciyarsa na raya masa mugun abu a kanta, wanda yake ƙoƙarin kaucewa. Ɗago ta ya yi yana tsaida ita ya ce, "Yanzu ina waɗanda suke ɗaure miki gindin? Zan iya kashe ki a nan in kashe banza babu wanda ya sani." A guje ta juya tana nufar barin falon tana ihu, "Mahaukaci, don Allah ku zo ku cece ni, Baba ku dawo." To masu saurare, bari mu.